A sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai za dai ku ji irin yadda ƙasar ta Iran, duk da irin matsin lamba da takun tsaka da take fama da shi da ƙasar Amurka, amma kuma ta bayyana akan cewa shirye take domin tallafawa AES, wanda kuma tabbas wannan kalaman Iran ɗin da kuma wannan ganawar da aka yi tsakanin shugaban ƙasar Iran ɗin da kuma hafshin babban ministan tsaron ƙasar ta Burkina Faso ya gagarin matuƙar girgiza Amurka, irin yadda burin Amurka shine ta ga ta samu gindin zama a yankin AES, Nijar da Mali da Burkina Faso, kuma ga Iran tana neman ta taimaka wa ƙasashen guda uku. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin irin yadda ƙasar ta Iran ta bayyana akan cewa babu gudu babu ja da baya, tana nan akan bakanta gurin ci gaba da ƙirƙirar makamin ƙare dangi na nukiliya. Sannan haka zalika dai za ƙara jin irin yadda Donald Trump ya ƙara baiwa ƙasar ta Iran wa'adin mako 2, wato kwanaki 14, akan cewa ya zama musu dole su dakatar da ƙirƙirar makaman ƙare dangi, sannan su takaita makaman rokokinsu. Sannan kuma haka zalika dai akwai wasu bayanan sirri da suke ƙara fitowa irin yadda Amurkan ke ci gaba da ƙara tura jirage a Gabas ta Tsakiya. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Sannan kuma daga ƙarshe dai masu sauraro, za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin Iran ɗin ta tallafa wa ƙasar ta AES? Sannan masu sauraro, shin kuna goyon bayan ganin AES ɗin ta amince ta karɓi ƙasar ta Iran ɗin domin su ci gaba da ƙulla mu'amala? Sannan kuma kazalika dai, shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin ƙasar ta Iran ta dakatar da kera makamin nukilin ta na ƙare dangi kamar yadda Amurka take buƙata, ko kuma a'a, kuna goyon bayan gwara ƙasar ta Iran ɗin ta ci gaba da ƙirƙirar makaminta na ƙare dangi? Da dai masu sauraro, za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bar dai mu fara da irin yadda yunkurin da ƙasar Iran din take domin tallafawa AES ɗin. Ƙasar ta Iran ta shiga cikin Sahel, mai ke shirin faruwa a Burkina Faso? Shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian ya gana da ministan tsaron ƙasar Burkina Faso da ke yankin yammacin Afirka, wato Celestin Simbore, inda suka kulla sabuwar yarjejeniyar haɗin gwiwa. Rahotannin sun nuna cewa an tattauna gurin ƙarfafa haɗin gwiwar soji tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar ta Burkina Faso. Gurin kuma haka zalika an ƙara tattaunawa gurin yaƙi da ta'addanci da yunkurin da za a yi domin ganin an kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya a yankin na Sahel. Sannan kuma kazalika dai sun ƙara faɗaɗa alaƙar diflomasiya tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ƙasar ta Burkina Faso. Sannan kuma kazalika dai akwai haɗin kai fannin gurin tattalin arziki da kuma ƙara tabbatar da wadataccen tsaro tare da kuma bunƙasa tattalin arziki tsakanin ƙasar Burkina Faso da kuma Iran ɗin. Haka zalika dai masu bibiyar siyasa na ganin wannan mataki zai iya sauya tasirin ƙasashe a yankin Sahel, musamman ganin yadda ƙasar Burkina Faso ke neman sabbin abokan hulɗa bayan sauye-sauyen siyasa da aka samu a ƙasar. Shin masu sauraro, kuna ganin wannan haɗin zai iya kawo mafita ga matsalar tsaro, ko kuwa zai ƙara rikita siyasar a yankin? Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin ƙasar Iran ɗin ta ci gaba da ƙara ƙulla alaƙa da ƙasar ta Nijar ɗin da Mali da kuma Burkina Faso, ko kuma a'a, ba kwa goyon bayan ƙasar Iran ta ci gaba da ƙulla mu'amala da ƙasar na yankin Sahel? A wannan gaba ma dai za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin. Duk da dai ita ƙasar Amurka ta yi gagarumin matuƙar yunƙuri domin ganin ta san hanyoyin da za ta bi domin ganin ta kulla alaƙa mai ƙarfi tsakanin Amurkan da kuma ƙasar ta AES, amma kuma har yanzu dai lamarin ci gaba da kulla alaƙa tsakanin Amurka da AES ɗin, al'umma da dama ne ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su, inda wasu da dama ke nuna cewa kwata-kwata ba sa goyon bayan ganin wannan mu'amala ta ɗore. Bar kuma mu koma cikin irin yadda abubuwa ke ci gaba da ƙara wakana tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar ta Amurka, da irin barazana da ƙasar ta Amurka ta yi duk da irin barazana da ƙasar Amurka ta yi wa ƙasar ta Iran. Ƙasar ta Iran tuni dai ta yi martani kan barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi akan cewa ya shirya zai kai mata hari matuƙar idan bata dakatar da hada makamin ƙare danginta ba. Iran ta yi gargaɗi cewa dukkan sansanonin sojojin Amurka, gine-ginensu da ƙaddarorinsu za su zama halastattu wuraren kai hari muddin Amurka ta kai wa ƙasar ta Iran hari. Tarkashi wannan kalaman da Iran ta yi ya ƙara gagarumin tada hankalin ƙasar ta Isra'ila, domin burin Isra'ila shine ta ga an waye gari ta ga randa Iran za ta ji tsoron ƙasar ta Amurka, amma kuma kusan kullum duk da irin bayanan sirrin da Iran ɗin take samu da kuma irin yadda Iran Amurka ke ci gaba da ƙara tura jirage suke ci gaba da ƙara masa Iran ɗin, amma Iran ɗin maimakon ta saduda, kusan kullum dai ƙara ƙaimi take da kuma fito da wasu sabbin maganganu, wanda a yanzu dai Iran ta bayyana akan cewa duk wasu gine-gine da kuma ƙadarorin Amurka za su zama halattattu ga Iran gurin kai mata farmaki matuƙar idan Amurka ta sake ta kai hari Iran. Tashar France 24 ta ce Amir Sa'id Iravani, jakadan Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya bayyana hakan a cikin wata wasiƙa da ya aika. Jakadan na Iran ya aika da wasiƙar ne ga shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Antonio Guterres, da kuma shugaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaba Donald Trump ya tura jiragen yaƙi na ruwa, jiragen yaƙi na sama da sauran kayan yaƙi zuwa yankin Gabas ta Tsakiya da nufin hana Iran ƙera makamin nukiliya, wato makamin ƙare dangi, abin da mahukunta a Tehran suka ce ba su da niyyar yi. Wasiƙar ta yi nuni da wani saƙo da Trump ya wallafa a kafafen sada zumunta a ranar Laraba, inda ya ce Amurka na iya buƙatar yin amfani da sansanonin sojojin Birtaniya, wato UK, ciki har da wani da ke kan wani tsibiri a tekun India, muddin Iran ta ki amincewa da yarjejeniyar ƙasar ta Amurka. Jakada Iravani ya rubuta cewa irin wannan furuci da shugaban Amurka ya yi yana nuni akwai gagarumin haɗarin faruwar kai hari, wanda abin da zai biyo baya zai zama masifa ga yankin kuma zai zama babban barazana ga zaman lafiyar duniya baki ɗaya, kamar yadda wato jakadar ƙasar ta Iran ya bayyana, inda ake da wannan saƙon, inda ya kira ga kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da su tabbatar da cewa Amurka ta daina barazanar yin amfani da ƙarfin soji ba tare da bin ƙa'ida ba, kamar yadda tashar TRT World ta kawo labarin a Facebook. Wasiƙa ta ƙara da cewa Iran tana nan daram kan tasirin diflomasiya domin warware saɓani game da shirinta na nukiliya muddin za a yi hakan cikin girmama juna. Amma matuƙar idan ba za a yi hakan cikin girmama juna ba, to fa tabbas Iran ba za ta taɓa amincewa da kowane irin abubuwa ba. Amma Iravani ya yi gargaɗin cewa idan har aka kai wa Iran hari, to dukkan sansanonin sojojin ƙasar da ta kai harin a yankin za su fuskanci martani. Wato dai Iravani ya bayyana kan cewa babu ruwansu da Amurka ta kai hari ko ma waye, kowace ƙasa idan ta sake Amurka ta yi amfani da ƙasarta ko ruwanta ko sararin samaniyarta don kai hari Iran, to fa Iran ta bayyana kan cewa in ta tashi kai hari, wannan ƙasar za ta kai hari, babu ruwanta da Amurka ne ta yi amfani da wannan ƙasar. Wanda tuni da yi ƙasar Saudiya ta fito dai ta nuna ba ta goyon bayan Amurka, kuma sannan ta fito ta bayyana kan cewa bata amince Amurka ta yi amfani da ɓangaren ƙasarta ko sararin samaniya ko tekunta gurin kai hari ƙasar ta Iran ba. Sai dai halin da ke ciki dai Trump ya sha barazanar kai hari Iran, amma kuma har yanzu dai ba a kai ba. Trump dai ya sha yin barazanar kai wa Iran hari, inda ya dogara da zargin murƙushe masu zanga-zangar adawa da gwamnati da aka yi a watan jiya da kuma batun shirinta na kera makamin ƙare dangi. A ranar Alhamis ma Trump ya ce Iran tana da kwanaki 15 kacal don cimma yarjejeniya, inda ya sake nanata cewa Amurka za ta kai hari idan ba a yi hakan ba. Wannan furuci nasa ya zo ne bayan tattaunawa da aka yi a Geneva a ranar Talata tsakanin wakilan Amurka Steve Witkoff da surukin shugaban ƙasa Jared Kushner, waɗanda suka gana ba kai tsaye ba da babban jami'in diflomasiyyar Iran, wanda ya ce an samu ci gaba a tattaunawar da aka yi. Sai dai kuma har yanzu dai dubbannin al'umma dai suna ci gaba ne da ƙara goyon bayan ƙasar ta Iran, inda kuma wasu na ganin cewa fa kamata ya kawai Amurkan ta ƙaddamar wa Iran, musamman ma dai irin ƙasar su Isra'ila. Domin a halin da ake ciki dai babban burin Isra'ila shine ta ga ya za a waye gari ta ga Amurka ta kai hari ƙasar ta Iran, shine babban burin ƙasar ta Isra'ila. Sai dai kuma har yanzu dai Iran ɗin ta ƙi ta saduda, kuma har yanzu dai Iran tana ci gaba da ƙara matsa ƙaimi, kuma har yanzu dai Iran tana ci gaba da nuna cewa ta kai, kuma har yanzu Iran tana ci gaba ne da ƙara ita ma tana yi wa Amurka gargaɗi, duk da irin tarin gargaɗi gargaɗi da ƙasar ta Amurka ke yi wa Iran, amma har yanzu dai ita ma Iran ɗin tana ci gaba da ƙara yi wa Amurka gargaɗi, wanda hakan ke ƙara ba wa ƙasar ta Isra'ila mamaki akan cewa ashe Iran sun mallaki irin makaman da har za su iya ja da Amurka, wanda yanzu an kai kusan watanni ɗaya kenan har yanzu dai ana fama an gaza cimma matsaya, ita kuma Amurka har yanzu ta gaza kai hari Iran. Inda wasu na ganin cewa fa tuni Amurka tsorata ta yi, shi yasa take ci gaba da soke burutsu, matuƙar da ba tsorata Trump yayi ba da tuni ya jima da ƙaddamarwa ƙasar ta Iran.
Da ƙarshe dai muna roƙon Allah da Allah ya sa mu dace, da Allah ya kawo mana sauƙi a ƙasashen duniya.